Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda ku sani. Darasin mu ne zan nuna maka yadda zaka magance matsalar app not installed akan wayarka ta Android. Wani lokacin za a turo maka application, shi wanda ya turo maka yana amfani da shi lafiya kalau akan wayarsa. To amma kai idan aka turo maka, sai ka ga ya nuna maka app not installed akan wannan wayar taka. To wannan bidiyon na shine yadda zan nuna maka yadda zaka gyara wannan matsalar, yadda ko da a ce mutum ya turo maka, zaka ga baka, ko da ka ya turo maka ka samu wannan matsalar, amma me idan ka gyara zaka ga ta daina baka wannan matsalar ta app not installed din. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ku magance matsalar app not installed. Mutane da yawa suna fama da wannan matsala tun ba yau ba. Zaka ga wani idan aka turo masa application ya nuna masa wannan abin, sai ka ga dole sai dai ya haƙura da wannan application din. Ko WhatsApp aka turo maka ko wani abu, wani application din mai matukar amfani, sai ka ga sai ka haƙura da shi, baka sanya za ka saka shi a wayarka ba saboda ya ki installing akan wayarka. Bari nuna muku ɗaya daga cikin matsalar ku gani. Yanzu bari mu shiga cikin browser ta, na yi downloading wani application, bari in ɗauko ku gani. Bari nuna muku application ɗin da na ɗauko ya ki installing. Bari ku gani, in gwada shiga cikin application ɗin ku gani. Yanzu gashi na shiga cikin nan gurin, bari shiga cikin downloading, za ku ga application ɗin da na ɗauko. Kun ga wannan application ɗin, gashi nan na ɗauko shi, gashi nan. Amma idan na tashi installing sai ya ki installing. Bari ku ga me yake rubuta mun. Kun ga yanzu kamar an turo maka application, sai ka ga yayi haka. Idan ka zo ka danna akan install kamar yadda yake anan, kana danna akan install, bari ku ga me zai rubuto. Kun ga ina danna akan install, za ku ga me zai rubuta mun. Sai ku ga yayi haka. Kun ga ya rubuta wannan error din. Sai ka yi da application, ko so nawa zaka danna ba zai taba installing ba. Yanzu kun ga ya ƙi installing. Kun ga me yake rubutawa? Kun ga wannan app not installed ɗin nan. Mutane da dama suna fama da wannan matsalar. To wannan bidiyon na shine zan nuna muku ya za ka magance wannan matsalar, saboda ba karamar matsala ba ce. Wasu suna haƙura da application idan an turo musu. Yanzu bari zo in danna don bari in ƙara danna ku ga me yake ƙara yi. Kun ga application din, kun ga me zai nuna maka? Kamar zai installing, sai ka danna sai ya rubuta maka wannan message din, app not installed. To ya za mu gyara wannan matsalar? Wannan hanyar da za mu bi ita ce hanya guda biyu za mu bi. Tun daga farkon bidiyon na har ƙarshe ka kalle shi, za ka fahimci ya ake gyarawa. Kowane application idan aka turo maka yi wannan abun, za ka kafi ƙarfin matsalar nan, za ka ga za ka iya gyarawa. Abu na farko da za mu fara yi, sai mu yi minimizing. Kana minimizing, sai ka zo sai ka shiga cikin settings in kan wayarka nan gurin. Kun ga kana shiga cikin settings nan gurin, sai ka danna akan settings. Ina dannawa akan settings, gashi zai bude. Yana budewa sai kai ƙasa. Kana yin ƙasa, zaka ga wannan gurin da aka rubuta Google service ɗin nan, wannan Google ɗin nan kawai za ka gan shi an rubuta Google, sai ka danna a kansa. Kana dannawa a kai, kun gani zai buɗo maka haka. Yana buɗowa maka haka, zaka ga email ɗinka a sama kamar yadda yake a nan. Zaka ga email ɗinka a sama da komai da komai, za ka gan shi dai ka shigo cikin Google. Sai kai ƙasa. Kana yin ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta security nan gurin, sai ka shiga kan security ɗin nan, sai ka danna. Yanzu idan muka shiga security, gashi mun danna. Kana buɗewa zaka ga Find My Device da kuma Google Play Protect. Kamar a baya mun yi magana kan cewa Google suna hana wasu application din installing, kamar waɗanda ba sa cikin Play Store. Idan ka zo installing, sai su ce maka wannan application din ba shi da kyau, wanda har nake cewa mutum baya buƙatar antivirus. To sai ka zo ka kashe Google Play Protect ɗin nan naka nan gurin kenan. Shi wannan Play Protect din yana scanning device applications ne wanda suke da matsala ko kuma baya daga cikin Google Play, baya cikin Google Play Store. Idan baya cikin Play Store ka zo installing, zai iya baka wannan matsala, ya ce maka eh, wannan application din ba zai ba. Sai ka danna akai. Kana dannawa akai, zai nuno maka haka. Kun gani me yana nuno maka haka? In ka duba ga nan gurin haka, zaka ga wayan ne ya ce wayar ka it looks good, ga kuma ta yi maka scanning wasu applications da yawa da yawa. To me za mu yi? Mu dama matsalar mu yanda za mu yi installing wannan application din da yake sa mana wannan error. Yanzu kun ga nan gurin, sai ka zo sai ka danna akan settings. Za ka ga akwai bambanci watakila da wayarka, amma ba kowane ba bambanci bane mai yawa, saboda dan canjin operating Android version din ne. Ni ina amfani da version 9.2 ne. Zai iya yiwuwa kana amfani da version 10, amma duk yawanci abubuwan zaka ga iri ɗaya ne inda nake danna da. Sai ka danna akan wannan settings din. Kana dannawa, kun ga me zaka ga? Wannan gurin ga sunan guda biyu. Zaka ga nan scan security threats, aka ce scan device for security threats, aka ce Google will regularly check your device and prevent Or warn about potential harm. Idan misali wani application din yana da matsala akan wayarka, sai ka Google za su dinka scanning din wayarka, suna faɗo maka kan cewa wannan application din yana da matsala, ba za su yi bashi ya installing akan wayarka ba. Wani lokacin kuma ba wai rashin installing ba ne, ba wai matsala bace da shi, saboda mai wasu applications in ba sa cikin Play Store, shi yasa idan ka zo za ka yi sai su ce maka ai wannan application din yana da matsala. To amma da zarar ka installing application din da yake baka wannan matsalar, sai ka zo sai ka kunna wannan abun. Kun ga me aka ce? Improve harmful detection na biyu kenan. Improve harmful app detection, send unknown apps to Google for better detection. Su Google za su dinka binciko maka duk wani application da yake da wani matsala. Sai ka zo mai duk wannan abin zuwa za ka yi ka kashe shi. Wannan gurin kawai ka kashe su, saboda mu so muke mu yi installing wannan application din. Kun ga me zai ka ce? Sai ka danna OK. Kana danna, kaga guda biyun nan kowanne gashi nan ya kullu. Yanzu duk mun kulle su. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, sai ka ƙara yin minimizing. Kun ga kana ƙara yin minimizing, sai ka koma cikin settings ɗinka. Yanzu bari mu koma cikin settings. Kun ga kana koma cikin settings, gashi nan a nan gurin haka. To akwai guri da za ga an rubuta wannan apps, ma'ana applications. Kun gani nan permission da waye waye. Sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, gashi nan haka zai buɗe maka haka. Yana buɗe maka haka, sai ka nemo duka applications ɗin da suke kan wayarka. Yanzu ni kun gana tun da nace ina amfani da version 9, wata kuma za ku gansu kawai a ƙasa a jere. To ni nawa sai na shiga cikin apps ɗin nan kawai, sai zo in danna akan cikin apps ɗin nan. Kana shiga cikin apps ɗin nan, zaka ga duka application ɗin da yake kan wayarka. Sai na danna akai. Ina dannawa haka, kun ga ina dannawa, zan jira ya buɗe. Yana buɗewa, ku dan jira ɗan lokaci, saboda in ba biki wannan ba, ba zai wannan ba. Sai ka yiwo ƙasa a hankali, ka yiwo ƙasa a hankali, a hankali, a hankali. Ana ɗan yi. Za mu je Google Play Service, sai ku duba ku gani. Yanzu muna C, muna C, kuna gani, E F G. Kun gani Google Play Store. Kun ga Play Store ɗin mu gashi nan wannan. Sai ka zo kan nan Google Play Store. Kun ga wannan, sai ka danna a kansa. Kowa ya san Google Play Store wannan ga yanda yake, kamar yadda ka gan shi a haka, haka logon Play Store yake. Sai mu yi mai, sai mu danna a kai. Kana dannawa a kai, kun ga ya nuno mana haka. Yana nuno maka haka, sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka danna aka rubuta disabled, disable, sai ka danna a kai. Kana dannawa, ka kashe abu biyu. Sai ka zo wannan gurin disable app ɗin nan, sai ka danna a ƙasa nan gurin da aka rubuta disable app nan gurin, sai ka danna. Kana dannawa a kai, yanzu gashi na danna. Kana danna, kun ga na danna. To sai ka kula kan cewa sai ya nuna maka enable. Idan ya nuna maka enable, ma'ana ka kashe shi. Yanzu a kashe yake. To ya zamu? Sai mu koma mu gwada installing wannan application din namu da ɗazu ya ki. Bar ku gani. Sai mu koma a cikin browser yake, downloading ɗinsa ne dama ɗazu. Bari in danna a nan cikin download. Ko da an turo maka ta Xender ne ko ta wani abu, kaga yana maka wannan matsalar, sai ka zo. Yanzu misali kun ga application din gashi nan wanda yake installing ɗazu akan wayar mu. To yanzu muna so, tunda mun yi abin da muka ce za mu nuna muku, bari mu gani yanzu zai installing. Kun gani me gashi nan. Sai ka jira. Aka ce ma, "Do you want to install application? It does not require permission." Sai ka zo sai ka danna akan nan install da dai kuke gani. Kun ga na danna, ina dannawa yanzu, bari ku gani. Kun gani? Kun gani, yanzu yana so zai yi, kuma na san insha Allah yanzu zai yi. To wannan abin biyun da na yi su ne abubuwan da ake wa duk wani application idan ya ƙi installing akan wayarka. Kun gani? Bari ya gama da yanzu zai nuno mana idan ya yi installing. Yana ɗan ɗauka yawa. To kun ga yanzu application ɗinmu gashi ya yi install. Kun ga ya yi installing yanzu. Kun ga idan muka danna open, za mu shiga mu ga application ɗinmu. To yanzu kun ga da mun buɗe, kun ga application ɗinmu ya zama ready. Kuma idan muka minimizing muka koma, za mu ga application ɗinmu. Kun gan shi, bari ku gan shi, AC Market sunansa. Bari in nemo shi. Yawa, to kun gan shi nan a nan gurin. To duk wani application da ya gagara installing ko kai wannan, kawai abubuwan nan guda biyu shi za ka yi. Abubuwan da na yi guda biyu nan su za ka yi ka installing ɗinsa. Za ka ga ana turo maka application ko wannan ya turo maka application, sai ka ga mutum ya kasa, yana masa wannan matsalar ta ƙin installing. Kuma ba komai ba ne illa wannan abubuwa guda biyun da idan ka yi ka gama da su. To idan ka gama yin wannan abubuwan, sai ka dawo da wayarka kuma daidai bayan ka gama installing.
To yanzu tunda mun yi installing application din, sai ka koma, sai ka dawo da koman ka yanda yake na da. Ba zai cire maka application din ba, kuma ba zai baka matsala a komai ba. Me za mu? Sai mu zo sai mu shiga cikin settings. Kamar yadda dai kowa ya sani yanda ake shiga settings. Sai ka shiga settings. Kana shiga cikin settings haka, sai ka zo nan wajen apps ɗin nan. Gashi nan, nan gurin da ɗazu muka fara shiga apps. Abu na biyu, sai ka shiga cikin nan, sai ka shiga ciki. Kana shiga ciki, sai ka je gurin applications ɗinka, nan gurin kenan haka. Sai ka zo sai ka nemo Play Store ɗinka. Yau kun gan shi nan, gashi nan, wannan Google Play Store, kun gan shi, wannan Google Play Store ɗin. Sai mu zo mai, sai mu danna enable. Kun gani a haka, idan kuka kula, gashi nan an danna disable. To sai mu zo mu danna enable ɗinsa, mu enable ɗinsa. Kun ga kana danna, sai ka zo nan gurin, ga guri na da aka nuna enable, sai ka danna akan enable ɗin nan. Kana dannawa, bar ku gani, ina danna, kun ga me? Sai aka ce disable app, sai ka danna akan disable app ɗin nan. Yau kun ga ya da daidai, kun ga ya da gurin, ya zo yanzu yana nuna maka disable haka. In ya nuna maka disable, ya zama daidai. Sai ka zo ka yi mai, sai ka koma baya. Kun ga me? Sai ka koma baya, ka koma baya. Kana koma baya, sai ka zo ka shiga cikin nan, cikin Google ɗin nan, Google service ɗin nan naka, sai ka shiga. Kana shiga ciki haka, sai ka yiwo ƙasa. A ƙasa ga guri nan da aka rubuta security. Ka yiwo ƙasa kamar dai yanda ka ɗazu yanda muka yi, sai ka shiga cikin security ɗin nan. Kana shiga cikin security, gashi mun shiga, sai ka zo kan nan Google Play Protect ɗin, gashi nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, zai buɗe maka haka. Kun ga me ya ce mana? Wannan abin namu a kashe yake, turn off ko? Sai ka danna akai akan nan gurin settings ɗin nan, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, zai nuna maka haka. Yana nuna maka haka, sai ka zo nan gurin, sai ka kunna wannan, zai kunna maka duka biyun nan. Sai ka danna, sai ka kunna. Kaga kana kunna, kun ga yanzu komai ya zama ready. Application din mu yana kai, kuma mun dawo da wayar mu daidai yadda take. Kun ga application din, gashi nan, kun gani, gashi nan. Yanzu application din mu yayi ke duk wani application idan ya saka maka app not installed.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.